Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Saurayin Yayata, kashi na 8. Taɓe baki Hajiya Yaya ta yi, cikin ƙasa da murya ta ce, "Wai fadan kar na taɓa ɗuwai ɗin ne, yawan yi taho kamar fatalwa ya ja miki zuɗin. Munahiki, zan ji zan gani da wannan ɗaure fuskar kamar shanu." Juyowa ya sakar mata harara, dan sarai ya ji mai ta ce, ita ma ta rama ta wani cire kai gefe, ita ma wai ta yi fuskar shanun. Asma'u ta gama shirin ta tsaf har da niƙab da safa. A sanye ta ce, "Ya don, na gama, mu je." Dam, gaban Mahi ya buga, ko dai kunnensa sun samu matsala ne? Kamar jiya yi Asma'u ta ce masa yaya. Wanda shall never end. A kwanaki 30 da ‘yan kai da ta yi a gidansa, bata taɓa kiran sunansa ko ga tsau ba, balle har ta ce masa wani yaya. Shiru ya yi mata kamar bai ji ba, don so yake ƙara tabbatarwa in ba kunnensa ne ya fara samun matsala ba. Wayar sai ya fara dannawa kamar bai ji mai ta ce ba. Cikin sanyi da yanga wanda bata san tana yin ta ba, ta ce, "Ya don." A can gidan su Asma'u, bayan an gama addu'o'i kowa ya watse sai ya su ya su family. Mama sai kallon Asma'u take yi kamar ta shekara bata ganta ba. A ranta kuwa hamdala kawai take. Da ta yi tunanin za a sha matuƙar wuya kafin Asma'u da Mahi su zauna da junansu. Sai gashi sakamakon ƙarfin addu'ansu da kuma taimakon Ubangiji, komai ya zo cikin sauƙi, ba wata matsala. Abba ne ya samu Alhaji Mu'azu, mahaifin Mahi, da shi Mahin kansa, akan cewa Asma'u saura kwanaki kaɗan su fara zana jarabawar fita daga secondary school. Saboda haka shine ya ce bari ya faɗa musu don su sani, saboda ya je can makarantar tun bayan auren, ya faɗa musu ba za ta sake zuwa ba sai lokacin jarabawar yayi. Alhaji Mu'azu ya ce babu damuwa, zai samo mata direba cikin direbobin gidansa, sai a dinga kaita da motarta da ya siya mata. Dama ainihin rasuwar nan ce ta hana ya bata, kuma baya gari sati 2 kenan da dawowarsa ƙasar. A cikin gida kuwa, Lamir wanda tun ranar sadakar bakwai ɗin Suhaila bai ƙara zuwa gidan ba, sai da aka yi sati 3 Abba ya je gidan Innati gaishe ta. Ya gan shi kwance a falo as usual yana kallon wani American film. Abba ya yi sallama, dama kullum idan ya zo gurin Innati sai ya ƙi fitowa, sai Abba ya wuce, ko kuma daga Abba ya shiga falon Innati sai ya sulale ya bar gidan. Yau da ya Abban ya rutsa shi ba hanyar gudu. Abba ya ƙaraso ciki, Lamir ya tashi zaune yana ta sussune kai, sai wata kunya ta rufe shi kamar me, yana jin bai kyauta ba. Abba ne ya ce, "Lamir, dama ana ganin ka? Tun da ‘yar uwarka ta yi aure ka mana yaji ko? To ka kyauta, abin da nake so ka gane shi ne matar mutum kabarinsa ce. Asma'u ba rabonka ba ce, ka ji? Ka yi haƙuri, ni ban san kana son Asma'u ba. Allah ya baka wacce tafi ta, ka daina fushi da mu. Lamarin Ubangiji ba a yi masa shishigi. Kuma daga yau ni na maka alkawari ka je ka nemo mace mai tarbiyya ko ‘yar waye a garin nan, ni zan nemo maka aurenta." Shi dai Lamir kansa a ƙasa yana ji bai kyauta ba sam abin da ya yi wa Abba, kamar uba yake a gurinsa. Tunda aka yaye sa Abba ne komai nasa, kamar baya da mahaifi. Alhalin ubansa mai kuɗi ne sosai a kudu. Abba ne cinsa shansa karatunsa tun daga firamare har jami'ar da yake shekarar ƙarshe yanzu. Dago kansa ya ce, "Abba, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mini, insha Allah ba zan kuma ba, kuma Asma'u insha Allah zan cire ta a cikin raina, dama can ba rabona ba ce ita." Innati da tun ɗazu ta fito daga uwar ɗakanta ta ce, "Ni dama na san ƙawafa ba mutumin banza ba ne, kawai dai uwarsa ce ke son gurɓata tunaninsa. Amma ƙawa ai mutumin arziki ne, ga fahimta. Kai ƙawa, kallen yi nan, Muhammadu gashi nan yayan uwarka ne, amma ba shi da maraba da mahaifi a gurinka. Saboda haka ka bari ni zan samo maka mata gangariya mai manyan mazaunai da nonuwa. Ba dai su kake so ba? To sha kuruminka, na ma'u ba rabonka ba ne. Amma insha Allah za ka samu naka, ka jiya ko ƙawallina?" Ta kai ƙarshen zancen tana ɓantaran goronta. Abba dai kansa a ƙasa, wannan zance na Innati ba tsarki a cikinsa, sai ta fara maganar arziki kuma sai ta bauɗe, ta kama wata tashar. Yau ma bayan gama sadakar da addu'o'in ya shigo cikin gida, yana waya da wani abokinsa na makaranta. Yana tafiya kamar yana tausayin ƙasa, saɗab saɗab kamar mace, sai wani gyatsina yake. Sai ji ya yi karo da wani abu, kamar mota ne ko bango ne oho. Wayar ta subuce ta yi ƙasa. Shi ma ya tafi su kamar zai faɗi yana faɗin, "Och, subhanallah," kamar wani mace. Ya gama jin cewa zai sha ƙasa, sai ji ya yi an riƙe masa hannu an jawo shi gaba, kamar fefa ya faɗo kan wata katifa mai shegen laushi. Faɗi yake, "Ah, na gode Allah." Wai zafi ya ji da aka jawo shi. Duk abin da ake idonsa a rufe, da ya ji dai bai faɗin ba sai ya buɗe idonsa slowly. Dam, gabansa ya buga ganin kansa da ya yi shame-shame a ƙirjin wata kyakkyawar budurwa sangamemiya. Irin matan nan masu tsawo da ɗan jiki, ga ta faratas ga jikin nan mulmul ƙirar ƙarfi.
Fatar ta a murje, ƙirjin nan a cike dam, ƙugunta mai faɗi, masha Allah. Ai da wani irin sauri ya sauka a jikinta, ita kuwa ta tsira mishi idonta masu kyau, tana ta kallonsa. Fuskarta ta yara ce sosai, da ka ganta za ka gane jikin ne ba wasu shekaru, dan ba za ta wuce 20 years ba. Shukuriya kenan, kanwar Mahi, uwa ɗaya uba ɗaya, yar gayu ta kwatance. Ta ce, "Sorry handsome, ba ka gani ka bige ni kuma ka wani hayan jiki kamar ka samu katifa?" Cike da kunya, wai ashe da mace ya karo, har yake shirin shan ƙasa. Aiko da ya ji kunya, shi bai hana ta faɗuwa ba a matsayinta na mace, sai shi ne aka taro har da wani faɗawa akan ƙirjinta. Shi wallahi ya ma ɗauka katifa ce, ashe manyan boobs ne kawai. A sanye ya ce, "Sorry, wallahi ban kula ba ne." Ta ce, "Ba wani damuwa fa," tana ta kallonsa. Ta ce, "Kai ma ɗan gidan nan ne?" Ya ce, "Eh, nan gidan uncle ɗina ne." Ta tsuguna ƙasa ta ɗauko masa wayarsa da ta faɗi. Ta ce, "Okay, can I have your digits?" Ya ce, "Sure." Ya karanto mata ta rubuta. Ta ce, "Friends," tana miƙo masa hannunta. Hannun ya kalla, ɗan dogo mai ɗan faɗi, gashi fari ƙal. Ya miƙo mata nasa suka gaisa, yana ta kallonta shi ma. Jikinta sanye da abaya pink, ta yi rolling ɗin mayafin abayar. Ita ma kallonsa kawai take, ya ci voile ɗinsa brown, wanda ya haska farar fatarsa sai kamshi yake. Gyaran muryar ya Usman ne ya dawo da su daga kallon kuɗar da suke wa juna, kowa na yaba kyan ɗan uwansa. A firgice suka saki hannun juna, taɓe baki ya shige gidan, Lamir ya rufa masa baya. Ita kuma ta yi waje ta ja motarta ta tafi wurin salon, sai kiran ƙawayenta take ‘yan gayu irinta. Tana faɗa musu ta yi new catch, yau dai ta haɗu da zaɓin ranta. Sai dare Mahi ya zo ya ɗauki Asma'u suka tafi gida, tare da ƙanwarsa Ilhama autar su Mahi, wadda tana ce za ta bi Asma'u. Da ƙyar mom ɗin Mahi ta barta ita, wai magana za ta je ta yi ta sata. Ta ce ta dai je a barta, ko zuwa jibi ne sai a maido ta gida. Dama tun da rana Hajiya Yaya ta bi su mom ɗin Mahi, ta ce yau ta bar wa Mahi da Ma'u gidansu, ita ma gidan ɗanta za ta. Ilham bacci take a bayan motar. Ba wanda ke wa wani magana a cikinsu har suka ƙaraso gidan. Hon ya yi, mai gadin ya buɗe masa ya shiga ya fakin na motar. Asma'u ta fito da niyyar ɗaukar Ilham ta kasa. A ranta ta ce, ka ji yarinya sai shegen nauyi, ƙila plate uku take ci. Juyowa ta yi da niyyar ce masa ya ɗan taimaka ya kai mata Ilham cikin gidan. Sai ganinsa ta yi dab da ita, ya ce, "Matsa." Ta matsa, ya ɗau Ilham ya ciki da ita har falon Asma'u. Akan cushion ya ajiye ta, bai ce mata komai ba ya fita. Damuwar da Mahi ya yi da Suhaila shine ya yi sanadin haifar masa da zazzaɓi mai mugun zafi. Gaba ɗaya kwana ya yi wuni da zazzaɓi a jikinsa, ba ci ba sha. Asma'u ba ta da masaniya akan zazzaɓin, ta ga dai shiru bai fito ba. Dinner da ta shirya masa sai mai gadi ta bawa. Haka da safe har ta gama aikin ta bata ga ya fito ba, bare ya karya. Mamaki ta yi ta fara tunanin lafiya kuwa. A haka ta yi ni ko za ta ga ya fito, shiru. Kawai sai ta nufi part ɗinsa da sauri ta shiga masa knocking. Sai da ta ɗauki lokaci tana knocking a tsaye a bakin ƙofa, sannan ta ga an buɗe mata. Yana buɗewa ta kalle shi ya canja duk ya faɗa. Kana gani ka san bai da lafiya. A hankali ya juya don bai jin ƙarfin jikinsa. Kawai ya koma falonsa, saman luntsumemiyar kujera ya faɗa kai jagob ya zauna. Asma'u duk sai ta bi ta ruɗe, ta gigice, ta shiga tambayarsa, "Lafiya? Me ya same ka? Baka da lafiya ne?" A hankali ya juya ya kalle ta domin ta bashi mamaki yadda ta wani damu. Kai kawai ya iya ɗaga mata tare da furta, "Eh." Da sauri ta ƙarasa kusa da shi, ta zauna har kafaɗarsu tana gogan na juna. Ta shiga taɓa wuyansa da gefen fuskarsa da tafin hannunta, ta juya bayan hannun ta ce, "Ba zazzaɓin, amma kana zufa, ko zazzaɓin ya sauka ne?" A hankali cike da gajiyawa ya ɗaga mata kai, sannan ya furta, "Na sha magani." Ta ce, "Mu je asibiti please." Cike da gajiya da magana ya ce, "Na kira doctor ya faɗa min maganin da zan sha. Idan ban warke ba sai na je can, amma yanzu da sauƙi. An jima kaɗan zan sake sha." Asma'u ta kalle shi cike da damuwa. Ta ce, "Baka ci komai ba fa, ya kamata ka ci abinci sai ka sha maganin." "Ba na son cin komai." "Gaskiya ba zai yiwu ba, ya kamata ka ci abinci gaskiya. Yaushe zan zauna na biye wa rigimar ka ta zama da yunwa? Ai ba zai yiwu ba matuƙar ina nan. Sai ka ce wata sakarai, in zauna in zuba maka ido salon a ce ban riƙe ka amana ba, na barka da yunwa ga ciwo zai kar ka? To sam ba da ni za a yi haka ba." Sai da ta bashi dariya amma bai yi ba, saboda baya jin daɗi sosai. Tashi ta yi ta koma kicin ta haɗo masa faten dankalin Turawa da kunun gyaɗa, dama shi ta yi da rana. Da zafinsa ta kawo ga fruit salad ta haɗo masa da shi. Abin zama ta ɗauko, yana saman kujera ta zauna a gabansa, sosai ta tale ƙafa, kamar za ta ba wa ɗan yaro abinci. Gwiwarta tana gogar cinyarsa, ta ɗora tire ɗin a cinyarta. Yatsina fuska ya shiga yi, yana ɓata rai shi baya so. Yana cewa, "Da kin bar shi, ba na son cin komai." Asma'u ta ce, "Ya za a yi na barka haka? Don Allah ka daure ka ci, ba don ni ba." Tana wani cewa, shi ma yana wani narke mata yana kwaɓe fuska. An rasa mai cutar a cikinsu. Abincin ta ɗebo a spoon tare da kaiwa bakinsa, tana cewa, "Ha."
Karɓi, dan ina ganin mutuncinka ne, idan ba haka ba da ɗure zan maka. Ya ƙi ya buɗe bakin sai da ta fara masa kukan shagwaɓa. Gaba ɗaya tsikar jikinsa ya tashi yar, haka yana yatsuna da shagwaɓa ta bashi spoon ɗaya ya cinye. Yanda yake taunawa da ƙyar kamar yana shan magani, haka ta ci gaba da bashi yana ci. Kunun gyaɗar ma ya sha da yawa, fatan dankalin ma ya ci ya fi rabi, sai da ƙyar ya ɗan sha fruit ɗin. Sannan ta kwaso maganin ya sha da ƙyar kamar zai yi kuka. Baya son magani ko kaɗan, haka ta masa dole ya sha. Sannan ta ce, ka tashi ka je ka kwanta, zuwa anjima sai ka yi wankan ko? Haka ya miƙe ya je ya kwanta, sai bacci. Zuwa dare ya tashi, ya ji sauƙi sosai da sosai. Wanka ya fito tare da shiryawa cikin jallabiya ruwan toka, yana fesa turare. Asma'u ta shigo cikin wasu shegun ƙananan kayanta, ta zuba kyau cikin bumshot blue black da riga 'yar fara, da ke 'yar gayu ce ga ta da mugun diri mai kyau kamar a sace ta. Haka ta fito, ta yi kyau fuskarta kamar ka zauna ka yi ta kallon ta ba ƙyafta ido. Da ke jiya da suka je gida, Anti Zainab da ta fi kowa wayewa a cikinsu, ta ja ta gefe cikin dubara, ta ce mata, wai ko autar mama, ni ko na ce ina kayanki da muka kawo washe garin da aka kai ki gidanki? Cikin ɗan tunani Asma'u ta ce, oh, wai waɗannan ɗangalallun kayan? Suna nan, ban ma fara amfani da su ba, kin san tun da Anti Suhai ta rasu, na rage sa ƙananan kaya. Cikin wayo da dubara ta ce, to ke da kike gidanki ke kaɗai, yanzu ba wanda zai ganki fa. Gwara kawai ki dinga sa abinki, kar a zo ki ƙara ƙiba su matse ki. Asma'u kuwa ta tsani a ce za ta yi ƙiba ko kuma a ce ta yi ƙiba. Shi kansa Mahi kasa ɗauke idonsa ya yi a kanta, ya shiga satar kallonta, gashi yana kunyar kar ta kama shi yana kallonta. Ita bata lura ba ma, sai kawai ta tsaya a gabansa kamar za ta shige jikinsa. Ta shiga taɓa wuyarsa tana cewa, na ji zazzaɓin ya sauka, alhamdulillah, wow, masha Allah, sannu, Allah ya ƙara lafiya. Yadda ta damu da shi sai yake bashi mamaki, kamar ba Asma'u da ya sani ba. Haka kawai sai ya tsinci kansa cikin wani farin ciki da nishaɗi. Ta ce, ka kwanta ka huta, an jima sai ka yi wanka ko? Ya ce, baki ga kayan da ke jikina ba ne, na yi wanka ai. Ɗan tsuke bakinta ta yi ta ja baya, ta ce, haka fa, duk a ruɗe nake wallahi ban kula ba. Ta riƙo hannunsa ta ce, zo mu je falo, ga can na haɗo maka black tea ka sha, sai ka sha maganinka. Kamar ɗan yaro ya gyaɗa kai ya bi ta, tana gaba yana baya, idonsa ƙurr akan 60-70 ɗin Asma'u. A ransa faɗi yake, dole Hajiya Yaya ta ce kin yi ciko. Wannan mamar mamar. A haka suka ci gaba da rayuwa. Sun daina faɗa, yanzu yana zaunawa su yi fira sama sama. Kuma a ɗakinsa take kwana, saboda ya yarda cewa ba ta iya bacci ita kaɗai. Kuma ya rage tunanin Suhaila tun bayan da mahaifinsa ya kira sa ya masa tatas akan cewa ya daina zuwa aiki tsawon wata 2 yana gida, ya daina walwala. Ashe dama karatun islamarsa bai amfane sa da komai ba? Ashe dama ba shi da tauhidi? To idan ya san a haka zai ci gaba da rayuwa, su za su cire hannunsu a kan shi, su same shi ido kawai ya je ya ci gaba da nuna wa Allah shi butulu ne wanda bai san kaddara ba. Bayan Allah ya musanya masa da ‘yar uwar Suhaila, amma yana nuna rashin godiyarsa ga Ubangiji, to su kawai za su sa mai ido. Kuma idan ya cutar da Asma'u ba su yafe masa ba, idan ya danne mata haƙƙi ba su yafe masa ba. Tun daga ranar ya sa wa ransa dangana, ya rage yawan tunani, kuma yake kyautata wa Asma'u. Amma har yau babu abin da ya shiga tsakaninsu tsawon wata 5 kenan da aurensu. Asma'u har ta gama jarabawarta, yanzu shirye-shiryen shigarta jami'ar FCE ake. Kamar kullum, yau ma zaune suke a tangamemen falonsu wanda ya gaji da haɗuwa, kallon wani American film suke yi. Yamma shi ne ya ɗaga wayarsa da ke ta ringin tun ɗazu. Abdulsalam ne abokinsa yake ce masa yau insha Allahu za su shigo cin abincin amarya. Mahi ya ce masa yaushe ya dawo daga Zaria ɗin. Abdul ya ce jiya da daddare, kuma yau yake son ya zo su gaisa da amarya don jibi zai koma. Suka yi sallama suka ajiye wayar. Asma'u da take can gefe zaune, hankalinta na wurin kallo, amma duk abin da suka faɗa tana ji, amma jira take ya mata magana. Shi ko gogon naku yau miskilanci yake ji, sai kallonta yake, ya ga wai ko za ta nuna ta ji wayar tasa da abin da aka ce, tun da wayar a handsfree take, amma takwarar Innati ta yi burus. Dama jiya sun yi faɗa da daddare, kan ta ce ita wallahi ta gaji da kwana akan kujera, don ko a gidansu akan gado take kwana. Shi kuma da yake ‘yan rashin mutuncinsa na kusa, ya ce mata ai dama shi bai gayyato ta ta kwana a ɗakinsa ba, in ta ji ta gaji tana iya ƙara wa motar ta mai. Dama kuma kwana 2 haka kawai sai ya tsiri masifa ba ƙwaƙƙwaran dalili. Ita kuma da yake idan baƙonta na wata zai zo, sai ta yi ta masifa abu kaɗan sababi kamar tsohuwa. Shi ne fa kowa a ɗage yake. Kwanan nan kuma ta ce in dai dan tana kwana a ɗakinsa ne, to daga yau ta daina, sai dai tsoron ya kashe ta. Mahi dai ya ga shiru Ma'u ta ƙi kula shi. Cikin fisga ya ce, ke, ki tashi ki ɗora girki kuma ki yi da yawa dan zan yi baƙi. Asma'u ta yi buris kamar ba da ita yake ba.
Cikin ɗan zafi ya ce, "Ba da ke nake magana bane kin ƙyale ni? Ba na son iskanci fa." In har ku da kuke sauraro kun tanka, to Asma'u ma ta tanka. Da zuciya ta kwashi Mahi kawai ya tashi ya kashe kallon. Cikin masifa ya sake cewa, "Ke? Dan rashin mutunci ni nake miki magana kika yi min banza?" Asma'u a ranta ta ce, "In dai ba za ka faɗi sunana ba, wallahi sai dai ka yi ta yi, ba zan kula ka ba." Ta ɗau wayarta tana dannawa, ta tashi ta yi hanyar step da niyyar bar masa falo. Cikin tsautsayi Mahi ya sha tilo kafafun Asma'u, ta yau baya ji kake su ta saki wata irin razananniyar ƙara ta ɗauke wuta. Kanta ya bugu da tsinin staircase ɗin, sai jini sha kamar an buɗe famfo. To fa, wannan shine Hausawa ke cewa da sauran kallo, mu kuwa sai dai mu ce da sauran sauraro. Da wannan nake cewa jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.